A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Muhammadu Auwalu, kuma ɗan Mudi, wanda aka fi sani da Tsohon Mudi Yakasai. Alhaji Tsohon Mudi ɗan Mamudu Baba Mai Allura, wanda ya rayu a ƙasar Gadawa da ke ƙarƙashin yankin Yalwan Ɗanzayal a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Shi kuma Malam Mamudu Baba Mai Allura ɗan Muhammadu Maude, Maude ɗan Sarki, wanda shi ne laƙaninsa Maude ɗan Sarki, wanda shi kuma ɗa ne ga marigayi Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Tukur, wanda ya rayu ya kuma yi sarauta a shekarar 1893 zuwa 1894 up to 16 ga watan uku na shekarar 1895, wanda a wannan shekara Allah ya masa rasuwa. Shi kuma Muhammadu Tukur, wanda sarkin Kano ne, kowa ya san ɗan sarkin Kano Muhammadu Bello ne, wanda shi kuma ya yi rayuwa kuma ya yi sarauta ta Kano a shekarar 1881, 83 zuwa 1893, wato ya shekara kusan 10 kenan. Shi kuma kowa ya san ɗan sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo ne, wanda shi ne a zuri'ar Sulluɓawa ya fara zama sarkin Kano. Wannan shi ne salsalata. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kuka yi magana, wataƙila wani zai mamaki ya ce, to ni ana Auwalu Mudi Yakasai, Auwalu Mudi Yakasai, kuma ga shi ana maganar Gadawa Rimin Gado. To mabiya tarihin sarauta da masarautar Kano sun san abin da ya faru a shekarar 1893 zuwa 1895, wanda shi ne ake cewa basasa da ta faru a Kano tsakanin zuri'ar sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi da zuri'ar ɗan uwansa da suke mahaifinsu ɗaya mahaifiyarsu ɗaya, wato sarkin Kano Muhammadu Bello, wanda bayan rasuwar shi Abdullahi Maje Karofi, kowa ya san shi sarkin Kano Muhammadu Bello shi ne ya gaji wannan yaya nasa, kuma shi kuma Allah ya ƙaddara Muhammadu Tukur ya gaji shi kuma mahaifinsa sarkin Kano Bello. Wannan abubuwa da suka faru na sarauta, wanda duk sun saba faruwa a sauran masarautu ma a tarihi, shi ne ya assasa dalilin da ya sa shi kakanmu Muhammadu Maude ya fita daga unguwar Galadanci, wanda a nan suka rayu gabaki ɗaya. Lokacin mahaifinsa ma Muhammadu Tukur yana Galadiman Kano tun kafin ya zama sarki. Wannan abin da ya sa suka yi hijira suka koma ƙasar Rimin Gado, wato ƙarƙashin masarautar Yalwan Ɗanzayal a wancan lokacin, wanda yanzu tana ƙarƙashin masarautar Karofin Yashi a unguwar Gadawa. Wannan shi ne abin da ya kai mu ƙasar Rimin Gado, kuma a can aka haifi mahaifina, a can aka haifi kakana ma Mamudu, wanda shi Muhammadu Maude ɗan Sarki shi ne wanda a wancan lokaci aka yi wannan basasa da shi, ya samu ya koma can ya zauna ya kuma yi rayuwarsa a can. To gwagwarmayar rayuwa kuma, alhamdulillahi, mu dai an haife mu a Yakasai, mun tashi a Yakasai, na yi karatun allo da aka sani, ba irin karatun islamiyya ma na yanzu ba. Na yi karatun basin mi'ara alu lallan haƙuri da muke rubutawa da allo da tawada da alƙalami. Ban dai yi nisa ba, kuma Allah cikin ikonsa, alhamdulillah, an dai samu na sallah. Daga nan kuma aka sa ni a makarantar boko, makarantar Rimi City Primary School a shekarar 1972. Muka gama a shekarar 1979, kuma na shiga makarantar Gwammaja ta biyu, Gwammaja 2 kenan. Daga nan na zo na gama, na shiga na yi karatuttuka dai, kwasa-kwasai da sauransu. Na je jami'o'i da yawa. Na yi karatu a Kano State Polytechnic, na yi Kaduna Polytechnic, na shiga Jami'ar Bayero ta Kano, na yi karatu a nan ma, na yi masters, na yi PGD, na yi masters har kusan guda biyu ma. Na yi postgraduate diploma in management a Bayero University, na yi masters a public administration a Bayero University, na kuma yin wata masters ɗin in business and commercial law, wato harkar shari'a da kasuwanci, a duk dai jami'ar Bayero ɗin. Kuma na je Manchester University, wato ta ƙasar Ingila, a United Kingdom, na yi karatu wanda ya shafi harkar gudanarwa da sha'anin tafi da mulkin jama'a, governance.
and public administration kenan, ko kuma a ce leadership. Daga sannan na je ƙasashe da dama, na yi ayyuka da dama, musamman na fara aiki a jami'ar, sorry, a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Daga baya Jami'ar Ahmadu Bello University suka ɗauke ni aiki kuma suka yi posting ɗina nan Kano, wanda a wancan lokacin ana ƙarƙashin abin da ake cewa Advanced Teachers College, Ahmadu Bello University, wato ATC ABU, a shekarar 1989. Tun sannan kuma nake aiki a wannan makaranta. Na yi shekara 36 ina aiki a wannan makaranta, wadda a yanzu ta zama Jami'ar Ilimi ta Tarayya da ke nan Kano. Sannan na yi karatu na digiri na na uku, wanda ake cewa PhD, akan harkar sha'anin gudanarwar ƙwadago da tattaunawa, wato negotiation tsakanin ma'aikata da masu ɗaukan su aiki. Sannan bayan wannan, kowa ya san ni a matakin ɗan gwagwarmaya na ƙwadago. Kuma abin da ya sa min sha'awa ma har na je na yi karatuna na digiri na uku akan sha'anin ƙwadago da kuma digiri na na biyu akan sha'anin law, wato shari'a da abubuwan da suka dangance ta, duk na yi ne saboda yanayin yanda na ga al'amura na ƙwadago ana yin sa a wancan lokacin ba kai ba gindi. A wasu lokutan sai ka ga in an je tattaunawa, su masu ɗaukan aiki sukan kasance suna da ilimi fiye da su ‘yan ƙwadago. Sai na ga to ya kamata mu ma ai mu ce mu ma mu dinga shiga muna ɗan samun karatun, don mu zama mun samu wato makaman da za mu riƙe a hannunmu in an zo tattaunawa, muna da hujjojin da za mu kawo su kawo har mu samu nasara. To, a harkar ƙwadago na fara tun daga ƙaramin ma'aikaci a mataki na uku har na kai matsayin darakta mataki na 15. Wannan wata babbar nasara ce, kuma ina alfahari cewar alhamdulillahi a iya wannan shekaru da na yi ina aiki ba a taɓa bani takardar tuhuma ba, wato query kenan, ko bare ta kai ga warning, ko ta kai ga dakatarwa, ko ta kai ga kora. A wannan karon kam alhamdulillahi za mu ce mun cika da imani, kuma muna alfahari da abubuwan da Allah ya ba mu dama muka yi. An yi iya ƙoƙari wajen ganin rayuwar ta amfani al'umma daban-daban. Wataƙila ba mu za mu faɗi wannan ba, su jama'a ne za su faɗa, amma dai a zuciyarmu muna jin alhamdulillahi mun zauna da mutane lafiya, an yi aiki lafiya, kuma ana ci gaba da zama da jama'a lafiya. Mutum dai baya yi wa kansa shaida, amma dai kakan samu nutsuwa in ka ga ba ka da wasu abubuwa da suka dame ka, musamman na zargi na zalunci ko rashin kyautawa ko rashin gaskiya, musamman kamar yadda na yi bayani, a ce ka shekara wannan shekaru masu yawa kana aiki amma ba ka da wata takardar tuhuma. A matakin ƙungiya ta ƙwadago na yi shugabanci a matakin ma'aikata waɗanda ba malamai ba a ita wannan kwaleji ta ilimi ta tarayya, tun daga matakin shugaba na reshe kenan na FCE. Na zo na riƙe shugabanci matakin shugaba na jiha Kano da Jigawa ko North West kenan gabaki ɗaya a wancan lokacin. Na shekara 8 ina yi, kuma shi ma na bari lafiya, wanda daga baya ma na zama national officer, aka maida ni cikin shugabanni na ƙasa haka. Wannan kuma ya ban dama na samu shiga shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano. Na yi ɗan majalisa shekara 4, na yi magatakarda, wato sakatare na jihar Kano, shekara 8, tenure biyu kenan. Na kuma yi mataimakin shugaban ƙungiyar ma na jihar Kano, shi ma na yi shekara 8, wanda shi na fara yi ma, daga baya na zo na zama sakatare. Hatta ita waccan ƙungiya tamu da muka yi ta Non Academic Staff Union, babu shakka ina alfahari da cewar a lokacin da muka yi, bayan ma mun yi tenure mu mun gama, zaɓe ya zo a mataki na ƙasa. Ban nemi komai ba, ni a tunanina lokaci ya yi da zan koma in zauna in huta. To sai aka kira ni aka ce a'a, mutane irin ku da suka ba da gudunmawa ya kamata su zo a ci gaba da tafiya da su, saboda haka an yi co-opting ɗinka a matsayin national officer. Na shekara 4 ina yi. Bayan wannan aka kuma kiran taro na ƙasa, muka koma Abuja. Na ma an tashi daga taro ma, kan a rantsar da sabbin shugabanni, na tafi ɗaki na kwanta, aka kuma kirawo ni aka ce ai a wannan shekarar ma ta zaɓe, duk da baka cike fom ka yi takara ba, duk da haka an ɗauko ka ka zama ɗaya daga cikin shugabanni na ƙasa a matsayin ex officio na national, wanda yake co-opted member ne, duk da ba takara muka yi ba. To irin wannan abubuwan suna da daɗi.
Suna kuma nuna an zauna lafiya da mutane. To gwagwarmayar rayuwa kuma tun daga ƙasa, ni alhamdulillahi Allah ya ƙaddara ni mutum ne mai mu'amala da mutane, musamman matasa. An yi harkar ƙwallon ƙafa, wanda ni ne tun daga matakin captain na kulob ɗin da muke da shi a wannan unguwa tamu ta Yakasai, na wani kulob namu wai shi Super Raka. Na yi captain, daga baya na zama mataimakin coach, na zama coach, har na zama team manager. Na yi kulob kulob da dama, da na unguwan nan da na wasu unguwannin. Wato akasari akan samu mutane da nasibi iri-iri. To wataƙila wannan nasibin ya sa har wasu unguwanni suka dinga zuwa suna ɗauka ta, ina zuwa ina ɗan buga musu wasa daga kulob ɗinmu na unguwarmu. Wannan ma wani tarihi ne da shi ma bana mantawa da shi, kuma ina jin daɗi ƙwarai. Sannan an yi gwagwarmaya bayan ta ƙwallon ƙafa ma ta abubuwa da dama na rayuwa. An yi abubuwa na neman arziki, wato an yi abubuwa kuma na mu'amala da mutane daban-daban.
To ranka ya daɗe, duka bayan wannan, yau gashi ka samu gadon magabata kamar yadda yake a zuciyar duk wani ɗan sarki, shine ya gaji gidansu, ya shigo cikin harkar abin da iyayensa da kakanni suka taso a kai, suka ba wa al'umma gudunmawa a cikin al'amarin sarauta. Wane tudu wane gangare, duk da cewar gado ne aka gada, aka fara sha'awar riƙo, ko kuma in ce aka fara sha'awar karɓar gadon magabata, ma'ana sarauta kenan?
To alhamdulillahi, wannan ma wani dogon tarihi ne kuma abin alfahari. Wanda ya san ni tun ina ƙarami a wannan unguwar, wataƙila in kai hira da shi zai gaya ma tun a wancan lokacin, tun muna hawa dokin kara, yara suke ce min sarki, Allah ya bar sarki. Wannan shi ne title ɗin da aka san ni da shi a Yakasai, wanda duk muka tashi tare da su kusan yau shekara 60 sun san ni da wannan. Kuma tun ana hawa dokin kara na yara, ina da sha'awar hawa doki, kuma doki na kusan na karan ya fi na sauran abokan nawa da muka taso. Kuma ba ni na naɗa kaina ba, su sauran yaran ne da muka tashi tare suka naɗa ni ne.
Wannan abun ne ya daɗe yana bibiyar ka na cewar ga daga gidan da ka fito.
Yawwa, to tun a wancan lokacin sama da shekara 50 baya, ni ne sarki na yara, sarkin dokin kara. To kuma sarkin dokin karan nan sha'awa ce da kuma instinct da Bature yake cewa abu ne a jini. To haka hatta bal ɗin ma da aka yi, kamar yadda na faɗa a baya, ni ne shugaban kulob ɗin gabaki ɗaya. Kuma ko zaman hira ake, in dai aka zauna za a yi wasa haka na matasa, to ni ɗin dai kamar dai ake cewa sarki sarki. To duk dai ana tafiya a haka, aka zo kuma aka fara mallakar doki ma dai, ana ajiyewa a filin sukuwa, wasu a nan gida haka ana ɗan hawa a yi kilisa haka ta sha'awa da sauransu. To kuma har dai Allah ya kai mu wani lokaci da yau shekara 40 kenan da kusan wata, daga June, July, August, September ko da wata 3. Bana mantawa, a shekarar June 1895, a wannan shekarar mahaifinmu ya yi min wata magana. Sannan ana ƴar ƙuruciya haka, ba a yawan zama, ana ta abubuwa dai na ƙuruciya. Mun gama sakandare da shekara ɗaya, ba a fara aiki ba, ba a koma makaranta ba. Ya kira ni ya zaunar da ni yake cewa, "Muhammadu, a dinga haƙuri da rayuwa, a zauna lafiya da mutane. An gaya min a zuri'ata wani zai ɗaukaka. Duk da dai ban sani ba ko a cikinku ne da na haifa ko wanda zan haifa nan gaba. Amma dai tabbas akwai alamun wani zai ɗaukaka a cikinku, zai yi suna, za a san shi, zai taimaki mutane, zai farin jinin mutane, hatta gadonmu na iyaye da kakanni ma shi ne zai ɗabbaƙa shi." Shekara 40 da suka wuce. To muke ta tunani, to menene wannan abin da zai zo? Ba mu sani ba. To ashe abin yana hannun Allah, yana hannun mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, Dr. Khalifa na Tijjaniya. Sai a wannan shekarar da ta gabata, shekarar da ta gabata 2024, kuma Allah ya kawo wannan abin da Allah shi ya san me yake nufi.
Ya ka ji lokacin da aka ce masarautar Kano ta fitar da sunanka a matsayin wanda za ta naɗa sarauta?
To,